Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Baba Tani, kayi mun gani kun mun gode. Baba Tani, me za a wa mutane wanda ba su cika mutane ba, wato gwaburaye da gwabruwa, me za a muna, wato mu kenan 'yan mata wanda ba su da arme da samarika wanda ba su da arme. Baba Tani, mu 'yan mata mun hito zanga-zanga, muna so a rage kuɗin aure, muna so a sabke kuɗin aure, a rage kuɗin aure, kuɗin arme mai tsada da yawa ba ma yi, ba ma so. A rage kuɗin aure, a rage kuɗin aure, kuɗin aure wanda yake da tsada ba ma yi, ba ma so. Baba Tani, a rage kuɗin aure, a rage kuɗin aure, muna so mu shiga ɗaki, a rage kuɗin aure, zanga-zanga muke yi, ba ma yi, ba ma so, sai dai Baba Tani, sai dai Baba Tani, sai dai Baba Tani, sai dai Baba Tani.
To wannan kenan daga jamhuriyar Nijar ɗin dai mai sauraro kuka saurari wannan tsokaci da kuma saƙo zuwa ga Janar Abdurrahmani Tchiani daga bakin wannan budurwa wacce take yabo da jinjina ga Janar Abdurrahmani Tchiani, sannan kuma take kai mai koke kan batu akan su 'yan mata waɗanda ba su da aure. To ya kenan, yaya za a yi da su, wanda tun a fari ta yaba mai da ta ce sun yayi sun gani kuma sun yaba. To yanzu batu ake na kan 'yan mata waɗanda ba su da aure, ya kamata Baba Tchiani ya duba wannan lamari domin rage kuɗi da kuma tsadar rayuwar auren da ma yin auren baki ɗaya, kamar yadda kuka ji daga bakinta. To ala ayyi halin dai Janar Abdurrahmani Tchiani tun bayan karɓar mulkinsa dai yake shan yabo da jinjina ga al'umma baki ɗaya daga jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda a yanzu haka za mu ƙara sa muku wani ɗan takaitaccen bidiyo na bakin wani malami inda yake yabo da jinjina da godiya ga Janar Abdurrahmani Tchiani bisa yadda yake furta lafazansa akan addini da kuma kare al'adu. Muhimmin abin shine in zai fara magana zai fara da sunan Allah mai girma mai rahama mai jin ƙai. Haka zalika in ya faɗi magana ko kuma in yi alƙawari zai faɗi da cewa insha Allahu zai cika wannan al'amarin, kamar yadda dai za ku ji daga bakin wannan malami inda yake yabo ga Janar Abdurrahmani Tchiani. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi. Mai sauraro, a yi sauraro lafiya.
Duk gwamnatocin da suka wuce mu namu na Nijar, wallahi kaga ba sa zancen addini, ba sa zancen al'adunmu na Hausa, ba sa zancen wani abu. Kai shugaban namu ma da ya tashi duk abin da zai yi magana da shi sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A cikin hira ya ce da izinin Allah, ya ce kaza insha Allah, mon general Tani. Amma duk sauran wani ma duk wanda suka hau daga an hau ko kudeta ko wani abu daga an hau sai a ce Nigerian, Nigerian, mon cher compatriote.
To wannan kenan, Allah ya kyauta kuma Allah ya ƙara haɗa mu da shugabanni masu kishin addinin musulunci da al'adunmu wanda za su ɗora mu akan turba madaidaiciya. Mai sauraro, kamar yadda ka saurari yabo ne da jinjina daga bakin malamin nan zuwa ga Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda ya kamata dukkan musulmi ya yaba akan wannan abun. A zo a gani da Janar Abdurrahmani Tchiani ke yi a matsayinsa na musulmi, yake nuna musulunci ƙara-ƙara a aikace kuma a faɗe, inda in zai fara magana zai yi bismillah ya fara da sunan Allah mai girma mai rahama mai jin ƙai. Haka zalika in yi batu zai ce insha Allahu, kamar yadda yake fata cewar ba shi zai yi ba, Allah ne zai yi. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ci gaba da haɗa mu da shugabanni na gari masu kishin addinin musulunci. Tabbas daga jamhuriyar Nijar ɗin da ya Janar Abdurrahmani Tchiani na shan yabo da jinjina tun bayan juyin mulki na hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum, yake shan yabo bisa la'akari da yunƙuri da ƙoƙari da kuma hoɓɓasa da ya fara yi wajen ciyar da ƙasar gaba, wanda al'umma da dama suna yaba masa akan wannan yunƙuri. To a bisa rahotanni dai da suke fita daga jamhuriyar Nijar ɗin dai tun bayan Juyin mulki na hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum, bayan da Janar Abdurrahmani Tchiani ya karɓi ƙasa, yake shan yabo, wanda kaso 100 a cikin jama'ar jamhuriyar Nijar ɗin, kusan mu ce kaso 95 suna yaba masa tare da jinjina masa tare da masa addu'o'i da fatan alkhairi, kamar yadda rahotanni suke bayyana hakan. Alamu na nuna cewar Janar Abdurrahmani Tchiani na iya ƙoƙarinsa kenan, wanda amma aka samu akasin haka, al'umma ba abin da suke sai zage-zage da kuma faɗin baƙaƙen maganganu. Sai gashi kuma Janar Abdurrahmani Tchiani ba samu irin wa'annan baƙaƙen maganganu ba, sai yabo da yake samu yake sha daga mutanen jamhuriyar Nijar ɗin da ma wajen jamhuriyar Nijar ɗin. To a takaicen takaicewa dai babu wani abu da za mu ƙara, sai dai mu fatan alkhairi tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya wucewa Janar Abdurrahmani Tchiani gaba, ya sa al'ummar jamhuriyar Nijar hakan ya zamo alkhairi a tare da su. In kuma ba alkhairi ba ne, to Allah ga ka ga su, Allah kai ka san me za ka yi akan wannan al'amari. Ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya, musamman Falastini da ake cikin wannan hali, Allah ka kawo musu mafita da sauƙi da rangwame, da ma dukkan ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Fatan mu dai Allah ya huce mana gaba, Allah ya mana gamdakatar, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. To mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Haka zalika idan kana da wani rahoto ko wani batu ko wani saƙo ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni cikin wannan lamba tamu. Mun gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara kare mu ya kare wasa, ya kuma tsare mu da tsare wasa, ya kuma yi mana gamdakatar. Haka zalika mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.